Yau Laraba 16 ga watan Agusta. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanun labarai.
To Ibrahim, a jiya Talata a kawun wata kotun karamar hukumar Fulton a jihar Georgia ta nan Amurka ya tabbatar da wata sanarwa da ke kan yanar gizon kotun game da wata takarda da ke tuhumar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan aikata laifi. Kana wani manomi da ya girbi, wato da ƙasar Ukraine kenan, wanda ya girbi ton 4,800 na alkama a wannan wata a Ukraine ya rasa inda zai kai amfanin gonarsa. To ko ya gonarsa za ta kasance? Tsakana a jiya Talata kuma bangarori biyu masu ɗauke da makamai sun gwabza kazamin fada a babban birnin ƙasar Libya a wani rikici mafi muni da aka yi a wannan shekara.
To kanun labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa a Najeriya gwamnan jihar Niger ya ce sam ba 'yan ta'adda ba ne suka kakaɓo jirgin da ya je kwasar gawarwakin sojoji 21 da 'yan ta'adda suka kashe a jihar, kamar yadda ake ta raɗe-raɗi.
Ya zo ne ɗauka gawakin sojoji da aka kashe a ƙasan Zungeru. Bayan ya tashi daga Zungeru, ko nauyi ne mashi yawa shine ya faɗi, ba wai wani ya buge shi ba. Duk labarin da ake ji a ce wani ya buge shi, ƙarya ne.
Za kuma a ji cewa ƙungiyar kare muradun ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta ce sam ba a yi ma ƙabilar Ibo adalci wurin rabon sabbin mukaman ministocin Najeriya ba, don haka a gyara. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Talata a kawun wata karamar kotu a ƙaramar hukumar Fulton a jihar Georgia ta Amurka ya tabbatar da wata sanarwa da ke kan yanar gizo game da wata takarda da ke tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da aikata laifi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya rawaito a ranar Litinin bayan da ya ga takardan akan dandalin yanar gizon kotun. Wata sanarwa da akawun kotun ya fitar na cewa an gwada tsarin ne kafin masu taimakawa shari'a suka kada kuri'a da yammacin ranar akan ko za a tuhumi Trump akan yunkurin juyin wato shan kai da na zaɓe. Kotun ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin inda ta ce wata kafar yada labarai ta samu takarda ba ta gaskiya ba. Sanarwa a kawun kotun a jiya Talata ta ce duk da cewa akwai yiwuwar wani abu ya faru a hukumance saboda takardar ta ƙunshi lamba da kuma ranar da aka shigar da ƙara, amma ba ta ɗauke da sanya hannu ko kuma tambari na hukuma mai ɗauke da sunan akawun kotun Alexander. Don haka ne ya sa takardar ta zama ba ta hukuma ba kuma samfuri ne na gwaji kawai. Victor Tisek manomi ne a Ukraine, ya kuma girbi ton 4,800 na alkama a wannan wata. Amma bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar lokacin yaƙi da ta baiwa Ukraine damar jigilar hatsi zuwa ƙasashen duniya, yanzu bai san inda zai kai amfanin gonarsa ba, kuma bai san halin da gonarsa za ta kasance ba. Tisek ya saba fitar da kashi 90 cikin 100 na girbinsa a tashar ruwa na kudancin birnin Odessa, wanda ke fuskanta matsala a wannan lokacin. Amfanin gonarsa ya karu da kashi 20 a cikin 100 kana wato idan aka kwatanta da bara, wanda ka iya zama babban alheri a lokacin zaman lafiya. Amma a lokacin yaƙin nan kayan aiki sun yi tsada, kana kulle tashoshin ruwa da Rasha ta yi ya sa aika kaya sun yi tsananin tsada gare shi. Tisek ɗaya ne daga cikin dubban manoma na ƙasar Ukraine da suka fada cikin irin wannan matsala. A watan da ya gabata ne Rasha ta janye daga yarjejeniyar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya suka kulla domin ba da kariya ga aikin fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Bahar Aswad. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Talata bangarori masu ɗauke da makamai sun gwabza kazamin fada a babban birnin ƙasar Libya a wani rikici mafi muni da aka yi a wannan shekara. Sai dai faɗan ya lafa bayan da ɓangaren ɗaya ya saki wani kwamanda da tsare shi janyo tashin hankalin. Hukumar lafiya ta Tripoli ta ce an kashe akalla mutane 27, kana sama da wasu 100 sun jikata a tashin hankalin, ba tare da bayyana ko adadin ka iya karuwa a cikin sojoji ko kuma fararen hula ba.
Rundunar SDF da ta 44 Brigade su ne kungiyoyi na soji masu ƙarfi a birnin Tripoli. Kana faɗansu da ya ɓarke ba zato ba tsammani da yammacin ranar Litinin ya sa wato ya bazu a cikin gundumomin birnin baki ɗaya. Bangarorin biyu sun goyi bayan gwamnatin wucin gadi na National Unity a wasu rikice-rikice a baya. Haka zalika, rikicin nasu ya kawo katsewan zaman lafiya da aka more tsawon lokaci, wanda kuma ya jefa wato shakku akan zaman lafiya da za a samu a ƙasar.
To an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda a ci gaba da nuna alhini kan kashe sojojin Najeriya 21 da 'yan ta'adda suka yi a jihar Niger kwanan nan, gwamnan jihar Alhaji Umar Muhammad Bago, wanda ya kai ziyarar jaje ga hedkwatar rundunar sojin sama ta Najeriya da ke Abuja, ya ce gwamnatin jihar za ta daɗa haɗa kai da sojoji wajen murƙushe ta'addanci da sauran nau'ukan rashin tsaro a jihar. Daga Minna ga Mustapha Nasiru Batsari da rahoton.
Gwamna Umar Muhammad Bago, wanda ya ziyarci shugaban rundunar sojin sama ta Najeriya a Abuja, ya ce jirgin saman sojojin da ya faɗo haɗari ne ya yi, ba wai harboshi aka yi ba.
To, da farko muna jajanta ma mutanen jihar Neja da sojojin Najeriya da wannan ibtila'i ya same mu, Allah ka mana ƙarshen shi. Na biyu kuma muna ƙara jaddada ma sojoji da hukumomin tsaro cewa Allah ya da mu muna tare da su, muna goya musu baya aikin da suke yi, Allah ya saka musu da alheri.
Na'am, an ga bayan aukuwa wannan al'amari ka ziyarci shugaban sojojin sama na Najeriya. Yana da alaka da batun ƙara tsaurara tsaron nan ne koko?
Mun zo da mu jajanta musu na wannan ibtila'i da aka samu na jirgi da ya faɗi, saboda jirgin nan ba jirgin yaƙi ba ne, jirgi ne na ɗaukan abubuwa, helicopter ne, kuma ya zo ne ya ɗauka gawakin sojoji da aka kashe a ƙasan Zungeru. Bayan ya tashi daga Zungeru, ko nauyi ne mashi yawa shine ya faɗi, ba wai wani ya buge shi ba. Duk labarin da ake ji a ce wani ya buge shi, ƙarya ne.
Batun haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa na ɗaya daga cikin dalilan wannan matsala ta 'yan bindiga da ta addabi jihar. A saboda haka Gwamna Umar Bago ya ce ƙofarsa ta zaman sulhu tana buɗe da waɗannan da suka ɗauki bindiga suka shiga daji.
Mining da ke faruwa shine suna amfani da wannan dabbobin suna fitar da abubuwan masarufi da ake nuna daga ƙasa. Ba wai akwai wani kasuwa ba ne da ake sayar da shanu, a nuna min da ake sayar da shanaye. A ce shanu 10,000, shanu 20,000 an sace su, ina aka kai su? Mun buɗe hannayenmu da ƙofar mu cewa waɗannan ke daji su zo mu zauna lafiya, muna kira gare su.
Na wato kenan a shirye kuke batun sulhu ɗin nan da ake magana ko ku sulhu da mutanen nan?
Insha Allah, ai sulhu ya fi faɗa.
Masu sharhi akan lamuran tsaro dai na ganin 'yan bindigar ba su fi ƙarfin rundunar sojoji ta Najeriya ba. Kabiru Muhammad Mai Jama'a na ɗaya daga cikin masu sharhin.
Mu fa abin da muke lissafi a kai shine muna da land army, muna da air force, wa'anda ke zuwa ta sama kenan. To kuma wa'anga mutanen ai a ƙasa suke. To yanzu a ce kuma mu muna da sojoji a sama, muna da sojoji a ƙasa, kuma har a ce mutum ya yi tunga wanda yake a dabarun yaƙi su sojojin suke karantarwa, akwai abin da ake ce ma reinforcement.
Kawowa yanzu dai kura ta lafa a yankin na Zungeru. Sai dai 'yan gudun hijira da suka cika makil a garuruwan da ke kewayen wannan yanki. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Baba Yakubu Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Kamfanin Google na shirin horar da mata da matasa 20,000 a Najeriya sana'o'in fasahar zamani tare da bayar da tallafin dala miliyan 1.600 don taimakawa gwamnati ta samar da ayyukan yi na fasahar zamani miliyan 1 a ƙasar, in ji shugabannin kamfanin na Afirka a jiya Talata. Ita ma Najeriya na shirin kirkirar ayyuka ga ɗimbin matasan ƙasar, in ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, yana faɗawa shugabannin Google na Afirka yayin wani taro a Abuja.
Sai dai Shettima bai ba da lokacin da za a kirkiri waɗannan ayyukan yin ba. Shugabannin na Google a Afirka sun ce taimako daga sashen ba da tallafi tare da haɗin gwiwar ƙungiyar kimiyyar tattara bayanai ta Najeriya da cibiyar shirya ayyukan fasaha ta Afirka su ne za su gudanar da wannan shirin. Shettima ya ce shirin na Google ya yi daidai da yunkurin gwamnati wurin ƙara yawan matasa su ci gajiyar tattalin arziki na fasahar zamanin. Sai dai ya ƙara da cewa gwamnati tana kuma aiki da bankunan ƙasar akan wannan shiri. A ƙarshe, yayin da yaƙin Sudan ke cika watanni 4, shugabannin ayyukan jin kai suna bayyana irin mummunan tasiri da ƙazamin yaƙin ke yi akan miliyoyin mutane waɗanda rayuwarsu suka taɓarɓare, kana ake take musu 'yanci. A wata sanarwa a jiya Talata, shugabannin ƙungiyoyin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasa da ƙasa su 20 sun yi kira ga tsagaita tashin hankalin nan da nan wanda ya afka wa mutanen Sudan da cutar da su tsawon watanni, kana ƙasashen duniya kuma su yi tsari a yau kuma su ɗau mataki na maida Sudan akan turba, sa'an nan su kawo ƙarshen yaƙin. Volker Turk, shugaban hukumar kare 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi Allah wadai da wannan mummunan yaƙi na rashin hankali a Sudan, wanda ya ce ya samo asali ne daga son shugabanci, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da lalata gidaje da makarantu da asibitoci da ma wasu muhimman ayyuka.
To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda babbar ƙungiyar kare muradun kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta bayyana rashin jin daɗinta kan abin da ta kira rashin adalci wajen rabon sabbin ministocin Najeriya, tana mai kiran da a gyara lamarin. Daga Enugu ga Alphonsus Okoro Igwe da cikakken rahoton.
Ƙungiyar kare muradun kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta sake bayyana rashin gamsuwa da adadin 'yan kudu maso gabas da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ke gab da rantsarwa a matsayin ministoci a gwamnatinsa, tare da jaddada buƙatar ƙarawa yankin Ibo adadin ministoci. Kakakin ƙungiyar Dr. Alex Ogbonnia ne ya bayyana hakan a wata hira da sashen Hausa na Muryar Amurka yau.
We are sad about the development. We are very sad about the orchestrated alienation of Igbo from the centers of power.
Dr. Alex Ogbonnia ya ƙara da cewa ba mu ji daɗin wannan lamarin ba. Muna baƙin ciki sosai game da makircin da ake shiryawa don kawar da 'yan kabilar Ibo daga cibiyoyin mulki. Mun sha gawa gwamnati cewa irin waɗannan abubuwa ne ke haifar da masu fafutuka saboda suna ganin ba a musu adalci. Mu ba mu yi tsammanin Tinubu ɗan kudu zai wa yankin kudu maso gabas haka ba. Akwai buƙatar yi wa kowa adalci a duk abin da gwamnatin tarayya ke yi, saboda idan muka samu wani yanayi na adalci, waɗannan tashin-tashina da ake fama da su za su ragu. Kakakin ƙungiyar da ya jaddada cewa sai fa da adalci ne ake gina ƙasa, saboda duk abin da ya shafi yankin kudu maso gabas ya shafi Najeriya baki ɗaya. Shi kuwa sanannen marubuci Dr. Amanze Obi ya ce bai wa yankin kudu maso gabas kujeru 5 kaɗai a majalisar ministoci da Tinubu ya yi ya zo masa da mamaki sosai, ganin yadda ake ɗaukarsa a matsayin cikakken ɗan dimokuraɗiyya.
What Tinubu is doing now is the height of his fault.
Abin da Tinubu ke yi shine son zuciya ƙarara, saboda ya saɓa wa tsarin da doka ta tanadar. Kundin tsarin mulki ya tanadi a naɗa minista guda daga kowace jiha. Kuma abin da shugabannin da suka yi shine bayan sun naɗa minista guda daga kowace jiha, sai su ba da kujera guda ga kowace yanki. Shi yasa muka saba samun ministoci 42. Amma Tinubu bai bi wannan tsarin ba, in ji Dr. Amanze Obi. Amma wani ɗan gwagwarmaya Anthony Okpalezuku na ganin gazawar shugabannin jam'iyyar APC a yankin ne ya janyo al'amarin, ba Tinubu ba.
O nwere ebe Tinubu nwere 25% na South East?
Ya ce shin akwai jihar da Tinubu ya samu kashi 25% na kuri'u a kudu maso gabas? Ai wata jam'iyya daban muka zaɓa. Kuma ban da fifita kansu, shin wani ƙoƙari ne shugabannin jam'iyyar APC na yankin mu suka yi don ganin mun samu isasshen adadin ministoci? Ni da ban ga wani laifin Tinubu a nan ba. Yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu na gab da rantsar da ministoci 48, kuma arewa maso yamma ta samu kujeru 10, kudu maso yamma kujeru 9, arewa ta tsakiya kujeru 8, kudu maso kudu kujeru 8, da kuma arewa maso gabas kujeru 8, yayin da kudu maso gabas ta samu kujeru 5. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
To a gaishe ka, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
A daidai lokacin da sojojin juyin mulki a Nijar suka ƙudiri aniyar hukunta hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, zarge-zarge na ƙara faɗaɗa kan hannun tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou a juyin mulkin. Shin me ya haddasa tsamin dangantaka tsakanin 'yan Najeriya da Nijar har suke zargin juna da ƙiyayya sakamakon juyin mulki? Ku biyo mu a cikin shirin. Jama'a, Assalamu alaikum. Lamari na baya-bayan nan a cikin mako 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar shine a yayin da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS take ƙoƙarin mai da wukar kube domin rungumar matakin sulhu da gwamnatin juyin mulkin ƙasar. Kwatsam sai aka ji gwamnatin ta fitar da sanarwa inda ta ce ta tattara hujjoji a yunkurin gurfanar da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, yanzu haka suke tsare da shi a gaban kotu, bisa zargin cin amanar ƙasa da haddasa fitina ta hanyar kiraye-kirayen waya ga wasu shugabanni da gwamnatoci a faɗin duniya. To shin da waɗanne dokoki ne za a gurfanar da shi kuma a wace kotu? Mai fashin baki kan lamuran shari'a a Najeriya, Barista Mai Nasara Kogo Umar, ya yi ƙarin haske.
To wala Allah suna da kwararan hujjojinsu ko suna da abubuwansu. To amma dai abin da dai aka sani a duk duniya shine ba ka iya zama alkali a kan shari'a wadda take kai kana cikin waɗanda ake kallo ana yin mu shari'a a ciki, ba za ka iya zama alkali ba. Saboda haka ba zai yiwu a ce su za su iya zama alkalai a kan laifuffukan da suke ikirarin shi shugaba Muhammad Bazoum ya tabka ba. Mai yiwuwa idan sun kai kotu ta Afirka ta Yamma, ita ce Afirka ta kotu kula da harkoki na Afirka ta Yamma, wanda kuma tuntuni sun yi watsi kuma da ita hukuma Afirka ta Yamma din, wanda kuma su mambobi ne. To saboda haka a nan wurin mu a matsayinmu na 'yan demokradiyya, to za mu kalli wannan abun a matsayin wani irin ƙazaza ne, ma'ana wani irin abu ne wanda suke so su ƙaƙaro, kuma wannan abu ne wanda ake cewa wayan a ci an kori kare daga gindin kanya. Wannan ba abu ne wanda yake a tsarin demokradiyya za mu iya amince mushi ba, ba abu ne ba, saboda a tsarin demokradiyya har gobe shugaba Muhammad Bazoum shine a bayani inda za a kalle shi ta fuskar demokradiyya shugaban jamhuriyar Nijar. Tana iya za mu tsaya mu sa ido mu gani a wace kotu za ta iya kaiwa. Idan kotun ita kanta ƙasar ce kuma ƙarƙashin shugabancin sojoji wanda su suka tura shugaba Muhammad Bazoum, to muna kyautata zaton za a kalubalanci wannan shari'a kuma a nuna cewa wannan abu bai yi daidai da hurumi na 'yancin ɗan adam ba, hurumi kuma wanda yake na tsarin mulkin duk duniya. Ba zai yiwu ka zama kai ne mai kara kuma kai ne mai kotu kuma kai ne wanda kake ikirarin cewa wane bai da laifi, wane ke da laifi ko wane ne bai da laifi. Amma dai abin da dai za mu iya hasashe a nan shine duka suna ƙara kawo hujjoji ne waɗanda suke za su iya ba su tagomashi ko kuma hujja na su ƙara miƙe duwawu su zauna daren dam akan kujerar mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar.
Idan za a iya tunawa, tun a farkon juyin mulkin na jamhuriyar Nijar, wasu masu fashin baki suka yi zargin makarkashiya da hannun wasu ƙasashe har ma da ɗaiɗaikun jama'a, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou. Yanzu haka kuma wasu ƙungiyoyin fararen hula na ƙara girmama zargin da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar kan hannu a juyin mulkin, bisa wasu dalilai da suka ce sun tattara tun somawar wannan lamarin, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin 'yan fafutukar, Michael Zoidi, ya bayyana.
Misali, a tambaya yanzu sojawa su saki Bazoum suke ya hita ya yi yawo cinya mai, babu wanda zai ke mishi wani abu sai godiya. Amma Muhammadu Yusufu a sake shi a ke mishi tashi ka ka yawo, bai iya yawo tun dai ya raba Kano 'yan ƙasar Nijar. Ya sa wani irin milkin kama karya cikin Nijar, ya kuma ɗauki arzikin namu ya sa cikin aljihun shi da iyalin shi. Kuma bayan wannan yana da alaka da annasaru, suna nan suna kwashe arzikinmu suna tahiyar su. Don shi ne a ganin namu ba wani da ya kamata a kama bayan Muhammadu Yusuf. Yana nan yana kokowa, yana so ya cikin kasa. Ya so ke gudu tun da ya gani abin ya kubce mishi. Muna gani kaman biri yana so ya kama da mutum in an diba.
Shi ne yake sa Bazoum ya yi, shi ne ya kama komi gwamnati, sojawa, kowa nashi ne, shi yake hodi a shi. To yanzu a zo a yi juyin mulki a ce ba hannun shi.
Wasu bayanan na daban na ƙara ƙarfafa wa 'yan ƙasar Nijar ƙwarin gwiwa a zargin da suke yi wa shugaba Isuhu da yin burus da abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa Biyo Abdurrahman ya gano abubuwa da dama.
Harkar kudeta an yi a wasu ƙasashe ma ya fito ya yi kirarin bai amince ba da haka. Kenan a yau aka zo aka yi juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar. A ganin a cikin kusancin da yake da dukkan mutanen da ake gani cikin tafiyan nan da rishin maganar shi, kuma a nan 'yan ƙasa sun lura da shi ba a dame yake ba, a kare ma yake cikin wuri mai kyau da iko wanda suke kare shugaban ƙasa su suke kare shi. Mu ba mu da matsala ma da sojoji inda mun san mulki ne aka yi na juyin mulki na sakewa, amma juyin mulki tsakaninmu mu hudda dan a hudda wani a sa wani shine muka ce wannan abin ana wasa da hankalinmu, a daina.
Sai dai tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa na jam'iyyar PNDS Tarayya Abdulmuni Gusman na ɗaukan abin a matsayin shaci faɗi.
Muhammadu Isufu ba zai yi makansa kudita ba, da saboda jam'iyyar shi wadda ya girka, wadda ya yi wahala shekaru da shekaru yana bauta mata har ta kai ga iko, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ita ta bashi iko. Akwai har da ɗan shi na cikin shi, shi ma yanzu haka yana tsare kamar yadda an tsare shugaban ƙasa.
Da alama al'amarin juyin mulkin na Nijar da kuma matakin da ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta ce za ta ɗauka kan masu juyin mulkin ya haddasa tsamin da daɗaɗɗiyar dangantaka tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu. Duk da yake 'yan Najeriya, musamman daga yankin Arewa, sun yi ittifaki tare da fitowa ƙarara suna nuna adawa da yunkurin ƙungiyar ECOWAS na amfani da ƙarfin soja kan masu juyin mulkin. Hakan bai hana wasu rukunai na 'yan ƙasar ta Nijar jefa kalaman kakkausan suka kan Najeriya ba, bisa zargin cewa ita ce ke jagorantar kaiwa ƙasar yaƙi, baya ga rufe kan iyakokinta da kuma yankewa Nijar ɗin wutar lantarki. Mai fashin baki kan siyasar duniya kuma shehin malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo, Farfesa Bello Muhammad Bada, ya ce bambancin fahimta ne ya haddasa haka.
Dama da ɗaya Najeriya ba ta da ta goma shi a ƙasashen Afirka na yamma renon Faransa. Idan al'amari ya haɗa ɗan Najeriya da mutanen Cameroon ko Togo ko mutanen Benin, kana ganin irin matsalar da ke faruwa da abin da ya zama laifi da bai zama laifi ba, duk idan ɗan Najeriya ne shi laifi ne. Da ɗai inda muka jin ɗan sassabci shine a nanan ga tsakaninmu da Nijar. Su kuma saboda mun haɗa harshe, mun haɗa al'ada, mun haɗa tarihi guda, wajen su ne muke ji. To girka mutane ake yi aka ana shuka su akan kiyayya. Dama tarbiyya ta Faransa ba tarbiyya ƙwarai ba ce. Kada ka manta Faransa ta kama ma Biyafara a lokacin da an kai yaƙin basasa. Ba gehen gwamnati tarayya take ba. Wannan tarbiyya da ta yi musu shi yasa aka rufe idanu aka kasa gane menene ake ce ma ECOWAS, sannan menene ake ce ma Najeriya. Domin shugaban ƙasar Najeriya shina shugaban ƙasar ECOWAS, ba shi ai yayi abin da ne kaso ba. Sannan shi kai ne shugaban ƙasar Najeriya shi ma ya kurakurai. Bai kamata tun farko a matsayi ne na shugaban ECOWAS ya fara cewa ai mun ba ku lokaci zuwa kaza, in ba ku yi kaza ba to ko da ƙarfi ne za a cire ku. A lokacin da ake diplomasiya, in ka riga ka faɗa ma mutane irin haka nan, to ka riga ka kai su ga bango, kuma wannan ya zama dalilin da zai sa su kuma sai su yi kishin ƙasarsu. To kuma irin wannan kishin ƙasa da su suke da shi na son ƙasarsu, to kuma Najeriya saboda yawan ƙabilu da bambance-bambance da kuma rawar da 'yan siyasa da 'yan boko ka takawa, sai ya zamba ɗan Najeriya dai da kishin Najeriya, sai dai yana da kishin kai ne da tunanin shugaban ƙasa ina ya fito. Fahimta ita kanta da fahimta wanda Faransa tawa tarbiyya da fahimta wanda Ingilishi tawa tarbiyya ba za ta taba zama guda ba. Duk wannan fitinu ne waɗanda mutanen ke son su gama mutane fitina. 'Yan wani ɓangare na Najeriya sun ga laifin Muhammadu Buhari sadda shina shugaban ƙasa, suna cewa yana taimaka ma Nijar so da yawa. Abin da ya shafi motoci ne, sha'anin abin da ya shafi kayan zaɓe ne, abin da ya shafi horar da mutane ne. Akwai lokuta waɗanda ita kanta Najeriya.